Bukin Idin Layya ɗaya ne daga cikin manyan bukukuwa biyu da ake da su a kalandar Musulunci, wanda kuma ake somawa da gudanar da sallar Idi. A nan jihar Zamfara dai, dubun dubatar al'ummar musulmi ne suka tattaru a faƙoƙin Idi da wasu masallatan Juma'a daban-daban domin gudanar da wannan sallar jam'i mai raka'a biyu. Gwamna Dauda Lawal da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello na daga cikin ɗimbin al'ummar musulmi da suka gudanar da sallar a babban fakon Idi na Gusau, wadda babban limamin Gusau, Liman Muhammad Ɗan Alhaji Sambo, ya jagoranta.
Allahu Akbar.
Limamin, wanda huɗubarsa ta yi tsokaci kan ibadar layya, ya bayyana sadaukarwa da kuma miƙa wuya kai tsaye ga umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayin manyan darussan da ke ƙunshe a cikin idin layya. Jim kaɗan bayan kammala sallar idin dai, Gwamna Dauda Lawal da 'yan tawagarsa sun kai gaisuwar barka da sallah ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello a fadarsa.
A koda yaushe a samu a cikin addu'a, Allah ya mana jagoranci a wannan mulki namu, ya kawo mana ci gaba a wannan ƙasa tamu da ikon Allah. Ina ƙara kira ga al'umma akan su ƙara haƙuri, abubuwa da ikon Allah za mu samu ci gaba a wannan jiha tamu.
Mai daraja gwamna, Allah shi ƙarfafa ka.
Amin sahibul karamati.
Shi baka ikon aiwatar da abubuwa na alheri kuma yadda ka shata, Allah shi baka ikon yin su.
Tun farko a jawabin barka da sallah da gabatarwa al'ummar jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal ya jaddada aniyar gwamnatinsa na yin aiki tuƙuru domin shawo kan ƙalubale daban-daban da ke addabar jihar, musamman ma matsalar tsaro.
Saboda haka wannan lokaci ina kira ga al'ummar jihar Zamfara akan a tashi haikan wajen addu'a na kawo zaman lafiya da ci gaban wannan jiha tamu, insha Allah.
Rahotanni daga yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar Zamfara dai sun nuna cewar an gudanar da sallar idin lami lafiya.